Allah ne. To amma kuma hasada da ƙiyayya da ƙin gaskiya da munafuci da shari da ƙeta yasa Yahudu suka ce ba za su bi Allah ba. Don haka kada ka taɓa zaton cewa Yahudawa ba su san Annabi Muhammad manzon Allah ba ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Mun san dai yana da wahala ɗa ya iya ɓoyewa ga uba ko? Yana da wahala uba ya hangwada ko da ko a nesa ne cikin duhu bai gane ɗan shi ba ne. To kamar yadda uba ya san ɗan shi, kamar yadda suka san ‘'ya'yan da suka haifa da cikinsu, to haka suka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai kuma halin nasu na faɗa da gaskiya wanda suke yi tun lokacin wucewar Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, wannan halin nasu ba su fasa yin shi ba, bai buwaye su ba, suna nan a kan shi, domin sun kasance ma har kashe annabawa suke yi ko? Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq. Kashe annabawa ma suke yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo, waɗanda ke kashe annabawa ba mamaki don sun ƙi yin imani da shi. Wanda duk zai iya ɗaukar makami ya sare annabin Allah, ya zubar da jinin annabin Allah ga ƙasa, don ya ce bai imani da Annabi Muhammad ba, shin abin ban mamaki ne? Kun ga ba abin mamaki ba ne. To bayan sun watsar da littafin Allah da abin da ke cikin littafin Allah, sun juya sun bashi baya. To Allah bai barin rayuwa face ya ɗora mata aikin yi ko? Idan an ƙi sharan masallaci, kun ga sai an shari kasuwa ko? Wanda bai bi Allah ba ko sai ya bi wani Allah. Labudda idan ka ce ba za ka bi Allah ba to za ka bi wani Allah ne. Don haka sun kasa biyar abin da ke cikin Alkur'ani, sun kasa gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗauki wani tafarki na bata. Allah madaukakin sarki ya ce wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin da suka ƙibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka ɗauki wata bidi'a suka yi aiki da ita. Wattaba'u ma tatalu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai suka bi abinda shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Sulaiman. Nan malamai suka ce tatalu ɗin nan yana da ma'ana biyu. Ma'ana ta farko ita ce tilawa, abinda shaidanu ke karanta ma mutane game da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Ɗayan fassaran suka ce ma tatalu shayatin daga tala wannan hari iza talaha ko cewa wata idan ya biyo rana shine ma tatalu shayatin, abinda shaidanu suke bi, abinda shaidanu suke bi Ala mulki Suleiman, akan mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Yahudawa Banu Isra'ila suka ƙaryatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da suka ƙaryatar da shi, suka watsar da littafin su na Attaura, sai suka rungumi abin da shaidanu suke biye da shi, abin da shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Allah madaukakin sarki cewa ma kafara Suleimanu, wannan abin wanda ake karantawa ana jingina ma Annabi Suleiman kafirci ne. Gashi kowa ma kafara Suleimanu, Annabi Suleimanu bai kafurta ba, ƙarya ce ake mishi. Waɗannan ayyukan na kafirci bai aikata su ba. To menene hikimar Banu Isra'il da suka watsar da abin da yake cikin littafin Allah, suka riƙi abin da shaidanu suke bi, abin da shaidanu suke ainihin karantawa game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam? Me yasa haka ya faru? Wannan ya faru ne saboda Banu Isra'il mutane ne masu matuƙar son duniya. Duk wani abu da ya shafi duniya, to suna iya yin dukkanin nau'i na ƙoƙari su ga cewa sun cin mishi. Amma duk abin da ya shafi lahira, to su babu ruwansu da shi, ba su da sha'awa ga dukkanin abin da ya shafi lahira. Don shi ne ma Allah maɗaukakin sarki ya siffanta su da cewa sun san zahiri na rayuwar duniya. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya siffanta su da cewa sun fi kowa kwaɗayi zuwa ga rayuwar duniya. Ɗayansu ma guri yake yi, fata yake yi ina ma a ce an raya shi tsawon shekaru 1000, ya yi shekara ɗai-ɗai har 1000 a doron ƙasa. Waɗanda ko ya shekara miliyan ma a doron ƙasa, daga ƙarshen ƙarewa dai waɗannan shekarun ƙarewa za su yi ya koma zuwa ga Allah. To sun zaɓi su riƙi abin da ake karantawa na tatsuniya da sihirce-sihircen da ake karantawa ana jinginawa ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Saboda ganin cewa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam Allah maɗaukakin sarki ya girmama shi da wani irin mulki. Don haka idan suka yi karatu game da Annabi Suleiman, suka bebeye abin da ake karantawa ga Annabi Suleiman, ba mamaki za su samu duniya. Domin Annabi Suleiman manzon Allah ne, annabin Allah ne, kuma basarake ne mai dukiya. To ina suka yadda su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda lalle manzon Allah ne, to amma a gidan shi ba a taɓa jera kwanaki biyu ana cin gurasa ta sha'ir ana kushi ba. Su kuma ga su makwaɗaitan duniya ne. Ya za a yi su bi Annabi Muhammad alhalin Annabi Muhammad ya bar duniya sulken shi na wajen Bayahude jingina? Ya za a yi su bi Annabi Muhammad alhalin kasancewar Annabi Muhammad ana jera kwanakin wata biyu a gidan shi ba a ɗora tukunya aka dafa abinci ba? Babu mai iya bin Annabi Muhammad, ‘yan uwa musulmi fa, sai wanda rayuwar lahira tafi daraja, tafi kima a gurin shi bisa ga rayuwar duniya. Su ko gashi rayuwar duniya ita ce muhimmiya gare su, ba su damu da abin da yake a rayuwar lahira ba. Bisa ga wannan sai suka ɗauki bari su bibiyi tarihin Annabi Suleiman, ba mamaki su samu sirri wanda da shi ne Annabi Suleiman ya samu ɗaukaka a duniya, ya mulkin duniya. Don haka suka riƙa bibiya, suna bibiya, suka samu wasu shaidanu daga cikin aljannu da kuma mutane, suka riƙa karantar da su suna cewa ga dalilin da yasa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya samu ɗaukaka, ga dalilin da yasa ya samu ɗaukaka. Alhali Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa fa Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya samu mulki ne saboda ƙarfin ainihin addu'a. Ya roƙi Allah maɗaukakin sarki ya ba shi mulkin da bai ba wani mutum bayan shi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi. Yana a suratu Sad, Allah maɗaukakin sarki ke cewa qala rabbi ghfirli.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Allah madaukakin sarki ya ce, qala ai qala Suleiman, annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ce, rabbi gifirli, ya ubangiji ina roƙonka ka gafarta mini, wa habli mulkan, sa'annan ka bani mulki, la yanbaghi li ahadin min ba'di, wanda bayyuwa ga wani mutum bayana, ya kasance daga ni da na riƙa irin wannan mulkin ba wanda zai kuma riƙa mulkin da ya girman wannan. Innaka antal wahhab, lalle Allah kai mai bayarwa ne, Allah kai mai kyauta ne, ba mai ruwa ba. Sai ko Allah madaukakin sarki ya karɓa ma annabi Sulaimana, ya karɓa ma annabi Sulaiman. Allah madaukakin sarki ce fasakharna lahu riha.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Allah madaukakin sarki ce fasakharna lahu riha, sai muka hore mishi iska, tajri bi amrihi, iska yana zazzagayawa da horon annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Ashe kun ga jiragen sama ma da muke gani, gabanin Allah madaukakin sarki ya hore iska ga waɗannan Yahudawan ko, to ya hore iska ga annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Su daga cikinsu babu wanda zai iya shiga cikin iska ya yi tafiya face a cikin jirgi wanda aka kera a sa mishi mai da makamantansu. To shi annabi Suleiman tabar ma wannan idan ya shimfiɗa sai ta tashi sama tana tafiya a saman iska. Wake da irin wannan mulkin a yau? Kun ga babu wanda ke da irin wannan mulkin ko? Don haka Allah maɗaukakin sarki ya hore ma annabi Suleiman iska, ba iska kaɗai ba, Allah maɗaukakin sarki ya hore mishi abubuwa da dama, domin annabi Suleiman yana mulkin mutane, yana mulkin ƙwari, yana mulkin dabbobi, yana mulkin aljanu. An fahimci wannan? Har ma yana jin ɗumumuwan da dabbobi suke yi. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa Suleimanu Dawuda.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah maɗaukakin sarki yake wa warisa Suleimanu Dawuda. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya gaji baban shi annabi Dawud. Annabi Dawuda manzon Allah ne, kuma basarake ne, alƙali ne wanda yake mai matuƙar hikima. To lokacin tsufa ya kama shi, mutuwa kuma ta gabato shi, da kanshi sai ya naɗa annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya kasance khalifar shi. Don haka annabi Suleiman ya gaji mulki da kuma annabci ga baban shi annabi Dawud. Ba wai ya gaji dukiya ba ne, domin annabawa ba a gadon dukiyarsu ko? Dukiyarsu sadaka ce. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari a sahu kutubul musannafa, hadisi na 394 da hadisi na 3712, Sahihu Muslim hadisi na 1755. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu jama'ar annabawa la nurasu, ba a gadon mu, ma tarakna fa huwa sadaqa, abinda muka bari sadaka ne. Don haka annabi Suleiman ya gaji annabi Dawud ga mulki da kuma annabci. Wa qala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, lalle an sanar da mu dumi na tsuntsaye. Annabi Suleiman yana jin dumin tsuntsaye. Yanzu duk sarautanka, duk mulkinka, akwai wanda yake iya buɗe baki ko ne mulkin shi ya ce yana jin zancen tsuntsaye? To shi annabi Suleiman yana jin zancen tsuntsaye. Har ma a wata ruwaya wadda ta zo da isnadi da ifi, Ibnu Asakir ya zo da ita. To sai dai wannan ruwayar malaman hadisi sun sanya mata alama, domin cikin mazaizan hadisin akwai wani dattijo da ake kira Yaqub al-Qummi da kuma Ali ibn Qudama, wanda malamai sun tabbatar da za'ifai ne. Cewa wani lokaci mara Suleiman ibn Dawud bi usfurin, annabi Suleiman dan Dawud ya shuɗe ga wani ainihin tsuntsu, ya dura haula usfuratin, wannan tsuntsun yana zagaye Kewayen wata tsuntsuwa yana zagaye, sai ce mata: "Zawwijini, ya ke wannan tsuntsuwar, ki aure ni, askanuki ayya gurafin min gurafi Dimashq, sai in zaunar da ke a cikin kowane irin gida daga cikin gidajen ƙasar Dimashq, shi ita wanda ke so in zaunar da ke." Neman aure ne tsuntsu ke yi, yana zagaye wata tsuntsuwa. Sai Annabi Suleiman ya ce ma mutanen shi: "Kun san abin da tsuntsun nan ke faɗa ma waccan tsuntsuwar?" Suka ce a'a. Ya ce: "Ai abin da yake faɗa mata, ke aure ni, sai in zaunar da ke kowane irin gida ne daga cikin gidajen ƙasar Dimash, manya-manyan gidaje na duwar wasu masu kyau, in zaunar da ke, kuma ko cikin gidajen na Dimash wanda kika ga dama." Sai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya ce wallahi ƙarya ce yake mata. Ya ce kullu hatsibin kazzabun, ya ce dukkanin wani mai neman mata in kan lalaba kan lalaba to maƙaryaci ne. Dama laluran mata kenan ko? Idan malam Awwal ya je neman mata, kaga idan ya faɗa mata ya ce ni almajiri ne, ban mallaki komai ba sai Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Abu Dawud, sannan ina da tafsirin Ibnu Kasir da tafsirin Qurtubi, kun ga ba za ta yi ba ko? Ba ma sai ya faɗa mata ya ce mata ai ɗazu ma muka rabu da ɗan gote, na ɗan aike shi ya wani aiki can. To Annabi Suleiman ya ce dukkanin masu neman mata maƙaryata ne, don haka mata kun jiya, maneman ku maƙaryata ne, ba su iya faɗa muku gaskiya. Yana cikin Muktasar na Tarihu Madinati Dimashq a juz'i na 10 shafi na 118, kuma yana cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Duk da yake ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta wata nau'in ƙarya tsakanin mace da namiji ko? To amma dai tsakanin mata da miji ne wannan. Idan dai zai mata wata ƙarya wadda ba za ta gane ba, wadda za ta ƙara danƙon soyayya tsakaninsu, to ya halatta ya mata irin wannan ƙarya. Sai dai irin waɗannan matan na zamani da suka waye, 'yan boko ne, idan ka faifaye wajen ƙarya kuma la Abdulqayyim fa za ta gane ka. To don haka Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya kasance yana jin ɗumin dabbobi. Don haka har ya kasance ma idan ya wuce akan hanya ya ji dabbobi na ɗumi, yakan tsaya ya fassara abin da suke faɗi, sa'an nan sai ya shuɗe. To kasancewar Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi duniya, bai ba Annabi Isa duniya ba, bai ba Annabi Musa duniya ba, bai ba Annabi Muhammad duniya ba. Sai Yahudawa suka watsar da waɗannan annabawan guda uku, suka ce mu mun fi so Annabi Suleiman. Don haka za mu je mu yi bincike mu gano yaya aka yi Annabi Suleiman ya mallaki duniya. To duk yadda aka yi Annabi Suleiman ya mallaki duniya, mu ma mu yi haka nan mu mallaki duniya. Don haka sai suka komo suna neman yadda za a yi su mallaki duniya. Dama tunanin Yahudu ga baki ɗaya ya ƙare ne ga yadda za a iya samun mulki, ga yadda za a iya samun girma, girman da Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawalin za su same shi nan gaba kaɗan idan duniya ta dumfari tashi. A lokacin za su bayyanar da cikakken faɗansu da addinin Musulunci, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ba su girman. Mun sha karantawa a wannan bagiran cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi hukunci a cikin Lauhul Mahfuz ga Banu Isra'il cewa la tufsidunna fil ardi marratayn ko wala ta'alunna uluwan kabira, cewa fa za ku yi barna har shuɗi biyu, sa'an nan za ku samu ɗaukaka wadda za ku yi zalunci a cikinta, ɗaukaka mai girma, wanda ɗaukakan su ta farko ta zo ta wuce kamar yadda muka saba bayani. Kuma yanzu muna cikin marhala ta ɗaukakar su ta biyu, wadda a cikin wannan ɗaukakar tasu babu abin da za su wayi gari suna yi face faɗa da Musulunci. Dukkanin wani abu da zai gyara musu mulkin duniya fa shirye suke. Sa'annan dukkanin wani abu wanda zai kawo musu cikas ga mulkin duniya, ga manufofinsu na mulkin duniya, to wannan abin maƙiyinsu ne. Don shi na suka sanya alama ga addinin Musulunci, suka ce shi ne mafi girman maƙiyi daga cikin maƙiyansu, greatest enemy, cewa suna so su mulki duniya, su kafa abin da ake kira totalitarian government.
Gwamnati ce ta duniya ga baki ɗaya mai hedikwata a Isra'il, wadda wannan Isra'il nan ne garin su Annabi Suleimanu alaihi salatu wassalam. To tunda Annabi Suleimanu a garin Isra'ila a nan ne yake, kuma nan ne ya mulkin, to babu shakka hedikwata ta duniya ta kasance a cikin Isra'il. Sai dai Isra'ila ba wannan Isra'ila ta yau ba ma, Isra'ila ce mai faɗi wadda suke kira Greater Isra'il, wadda ta ciyo ɓangaren Palestine, ta lashe ƙasar Palestine, ta gangaro ta shigo har ƙasashen su Syria, ta shigo su Jordan, ta gangaro ta shigo har Saudi Arabia, ta wuce Saudi Arabia, ta shiga ƙasashe irin su Kuwait, ta shiga ƙasashe irin su Yemen, ta shiga ƙasashe irin su UAE, ita ce Dubai ko? Ta shiga ƙasashe, dukkanin waɗannan ƙasashen sun ce suna cikin yankin riƙon Isra'ila, su ne capital na duniya. Idan ka samu littafin Protocol of Zion, za ka ga zanen map na Greater Israel, ƙasar faɗinta har garin Makka, garin Madina duka suna ciki. Waɗanda sun ɗauki alƙawarin rusa garuruwan ma za su yi, za su rusa garuruwan gabaki ɗaya. To amma tun tashin farko za a fara faɗa ne da maƙi wanda zai hana musu cimma wannan mulkin. Wanda duk zai hana musu cimma wannan mulkin da suke gurin samu, to za su yi faɗa da shi. Kuma sun hangi addinin musulunci shine kan gaba wajen faɗa da su, wajen hana musu wannan mulkin. Kuma addinin musulunci shine addinin da ya fi tona musu asiri bisa ga kowane addini a doron ƙasa. Don haka suka shiga cewa fa sai sun ga baya ga musulunci. Idan ba su ga baya ga musulunci ba, to ba za su samu damar yin abin da suke so su yi ba. Don haka suka farma addinin musulunci. Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana wa'azi a kan shi. Ya ce idan kwanakin tashin duniya suka zo, kwanakin nan da Yahudu za su samu ƙarfi, kwanakin da Yahudu za su kafa mulki na duniya bisa ga ƙoƙarinsu na su yi kwafi, su yi irin mulkin Annabi Suleiman, duk da yake ba za su iya samun wannan mulkin ba, domin ku mulki Annabi Suleiman la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, bai yiwa ga wani mutum ya samu irin wannan mulkin bayan wucewar Annabi Suleiman, domin sai dai su mulki mutane, amma ba za su mulki aljanu ba, ba za su mulki dabbobi ba, ba za su mulki abubuwa ba daban-daban, wanda shi Annabi Suleiman yana mulkar abubuwa daban-daban. Wani lokaci mutane sun fito domin roƙon ruwa, ana akan hanya sai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya hango ta tururuwa ta kwanta a rera haka, ta ɗaga hannuwanta sama tana roƙon Allah. Sai ce mutane ku dawo, ai an wadatar muku, za a shayar da mu ruwa saboda addu'ar wasu dabbobi waɗanda ba ku ba. Ya yi nuni, ya yi ishara zuwa ga waccan tururuwan, addu'ar da take yi Allah Maɗaukakin sarki zai shayar da mutane ruwa. Ku duba fa, yana jin zancen da tururuwa ke yi. Kun ga babu wanda zai iya samun wannan mulkin ko? To amma su sauran sai sun samu irin wannan mulkin, wanda yana daga cikin dalilan da yasa sun kaji mata talu shayatinu ala mulki Sulaimana, abin da shaidanu suke bi, abin da shaidanu suke aiki da shi, suke ambatawa akan mulkin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Kuma a bisa haka ne suka shirya fada da musulunci, halbur alamiya diddul Islam, yaƙin duniya akan musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shakka wannan yaƙin zai zarce, za su yi ta yaƙar musulmi, ana ta kashe musulmi, musulunci yana tsofewa, musulunci yana cinyewa, musulunci yana zaizayewa. Ya ce har sai ya kasance ma yau da rasiyamu, in ka samu mutane ka ce miya asiyam, babu ma wanda ya sa abin da ake kira asiyam, wala salatu wala nuskun, babu wanda ya sa abin da ake kira sallah, ko babu wanda ya sa abin da ake kira aikin haji. Domin ko za a ma rusa ɗakin Ka'aba ko? Mun karanta hadisin Abu Huraira da hadisin Abdullahi bin Abbas, waɗanda dukkaninsu Imamul Bukhari ya ruwaito su a cikin littafin shi na Sahih, hadisi na 1595 da 1596. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wani mutum ɗan ƙasar Ethiopia zai rusa ɗakin Ka'aba ko?
Za a rusa ɗakin Ka'aba domin ɗakin Ka'aba yana cikin plan na headquarter. Yana da ainihin wani abu da aka sanya za a yi daidai gindin inda ɗakin Ka'aba yake. Don haka za su samu nasara wajen kafa totalitarian government wadda aka fara kafawa tun wuraren 1890 wani abu, tun lokutan na aka fara kafa ta. Wuraren 1919 aka canja ta, aka mai shi ta komo League of Nations. Wuraren 1941 aka juyar da shi, aka mayar da ita ta koma United Nations Organization. Haka abin ya ci gaba da tafiya har zuwa yau. Buri a kafa duniya, a kafa shugabanci na duniya ga baki ɗaya wanda zai zarce mulkin da ke ga Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda zai zarce mulkin Fir'auna wanda ya lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wannan fa shine burinsu. To a haka Annabi ya ce za su yaƙi musuluncin, wallahi su ya zamo in kai yawata a cikin alƙaryoyi inda ka san ana musulunci, ka tambaya wai menene asiyamu, mutane za su taru ma yudura masiyam, babu wanda ya san menene ake nufi da azumi, wala salatu, haka ma babu wanda ya san abin da ake kira sallah, wala nusukun, haka ma aikin hajji, wala sadaqatun, haka ma zakka, babu wanda ya santa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata qawa'ifun minan nasi, sai ya kasance wasu yanki daga cikin mutane su rage, a shekul kabir wal ajuz, a samu wani tsoho tubur-tubur da wata tsofuwa da 'yan mutane kalilan, ya na suna riƙa cewa adarakna aba'ana ala hadhihi kalima, lalle mun riski iyayenmu akan wannan kalmar ta la ilaha illallah, amma fa ba mu san abin da take nufi ba. Wahum la yadruna ma salat, alhalin ba su san me ake kira ma sallah ba, wala siyamun wala nusukun wala sadaqa, ba su san abin da ake kira sallah ba, ba su san abin da ake kira ibada ta aikin hajji ba, sa'an nan ba su san abin da ake kira ainihin zakka ba, ba su san komai ba game da addinin Allah. Wallahi hadisi ne ingantacce, yana cikin Sunan Ibn Majah hadisi na 449, a Sahihul Jami hadisi na 877, a Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 87. Lokaci ne wanda fitintinu za su cika doron ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci duniya ya ba da manuwal, ya ce ga yanda za a yi tafiya mulki ya tabbatu a doron ƙasa, al'umma su samu kwanciyar hankali. Yahudu suka ce ya Allah baka iya ba, mun fi ka iyawa, ga yanda ya kamata a yi. Mu kuma a yau sai gashi mun bi su ko? Don haka suka ɗauko nasu tsari suka ɗora, wanda wannan tsarin suna ganin kuma da shi za su mulki duniya kuma su kawo kwanciyar hankali da jin daɗi a duniya. To babban maƙiyinsu shine musulunci. Gashi Annabi ya tabbatar da za su yaƙi musulunci, ya kuma tabbatar a wani hadisi cewa za su yaƙi musulunci su rosa ɗakin Ka'aba, bancin sun rosa ɗakin Ka'aba sa'an nan za su rosa garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce tatrukuna al-madinata ala khairi ma kanat. A wata ruwa ya ce yatrukuna al-madinata ala khairi ma kanat. Mutane za su bar garin Madina a lokacin da garin Madina ya fi bunƙasa, ya fi kyautatuwa, ya fi daɗin zama. A haka za a kore mutane. Ya ce la ya ga shaha illa al'awafi, babu waɗanda za su lulluɓe garin Madina face dabbobin dawa. Za a samu tsuntsaye sun cika garin. Wata ruwayan ta nuna za a samu dabbobi irin su barewa da makamantansu, wanda wannan ya dace da plan nasu na cewa garin Madina za a yi zoo a wannan gurin, inda mutanen da ke cikin hedikwata ta Isra'ila, hedikwatar duniya, za su riƙa zuwa suna holewa. To har da masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin plan, sun ce za su rusa shi su gina gidan zoo a wannan gurin. Wanda ya samu littattafai irin Protocol of the Elders of Zion zai tabbatar da abin da nake faɗi. Wannan kuma ya tabbatu, Annabi ya faɗi za su samu damar yin haka. Hadisi na Sahihul Bukhari, hadisi na 1874, Sahihu Muslim hadisi na 3308. Za su samu irin wannan damar, babu ko shakka. To zamani ne fa, ‘yan uwa musulmi, wanda yake cike da ruɗu da fitina, zamani ne wanda yake cike da bala'u'a daban-daban, wanda Annabi yake Fitintinu suna a wannan zamanin ka qita'il lailil muslim, kamar wani yankin dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, wa yumsi kafira, amma ko da marice ke yi ya koma kafiri. Domin sun kafa tarko tarko daban-daban, wanda idan ka tsallake wannan tarkon yana da wahala ka tsallake wancan. Burin su dai su ga cewa sun raba musulmi da addinin Allah, domin ma dama musulmi yana a bisa addinin Allah, to ba za a iya yaƙar shi a samu nasara a kan shi ba. To shi yasa suka kawo mana yahudanci a yau, sannu sannu suna raba mu da addinin mu, sannu sannu suna raba mu da addinin mu, har sai an waye gari mun manta da ma me ake kira musulunci. Sai a zo unguwar Kokorot, ko kuma ka zo ainihin unguwar Gidaɗawa, ko ka zo unguwar ina, ga dai unguwoyi nan inda aka san akwai musulunci a Sokoto ko? Ka zo waɗannan unguwannin ka ce Allahu, mutane su taru suna ta kallon fuskarka, su ce wani yare ne kake yi wai? Su ba su saba jin wannan baƙuwar kalma ba, menene Allahu kuma? Wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗin haka. Zamani ne wanda musulunci zai koma suna, domin ko al'ummomin duniya za a yi gamin gambiza, a haɗa sojoji na gamin gambiza na yaƙi da addinin Allah, a kewaye musulmi dare da rana ana yaƙar su. Dare da rana yaƙar musulmi ake yi, ana zubar da jinenansu, kuma ana kiransu da miyagun sunaye. Yahudawa su biya biliyoyin kuɗaɗe, su tattara manya-manyan makamai, su yi amfani da su da sunan addinin musulunci, suna kisan mutane, suna sa ana zagin musulmi, ana zage addinin musulunci. Su ku musulmi a lokacin an riga an raunana su da son duniya. Mun wayi gari babu abin da yake burge mu face tara jin daɗin duniya. Kuma da bayan musulmin jiya irin su As-Siddiqul Akbar, waɗanda wallahi duniya da abin da ke cikin duniyar gare su ba bakin komai ba ne, waɗanda duniyar nan ta kasance musu ba bakin komai ba, irin su Al-Faruq, irin su Ali ibn Abi Talib, irin su Usman bin Affan, waɗanda su ne fa ibadullahi salihin, waɗanda addinin musulunci ya faɗaɗu ya ɗaukaku ta ainihin jinnansu da kuma dukiyoyinsu. To mu mun janye matafarkinsu, mun dawo son duniya ne kuru, abatanin son duniya. Kowannenmu yaya za a iya tara dukiya mai yawa, ya za a iya samu better life, ya za a iya samu, alhalin ma mutuwa na nan na kewayen shi. Ran da yake neman better life din, ba mamaki saura ne sati ɗaya a cikin wannan rayuwar ta duniya, ba mamaki saura ne sati 3 ko wata 2, kai ko shekara 10 suka rage mishi. Musamman ma irin yadda muke ganin kwanaki suna tafiya, da sati zuwa sati ya koma kamar da safiya zuwa dare, wata zuwa wata ya koma kamar sati zuwa sati. Wallahi shekarun nan da nan ne za su ƙare. Kuma sun ce ba za a iya cin nasara ga musulmi ba sai an raba su da Alƙur'ani, sai an raba su da addinin Allah. Wanda ko sun samu nasarar haka, sun raba mu da addinin Allah, sun jefa rauni a cikin zukatanmu. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wa mal wahanu, wai menene rauni? Rauni wanda ke sa kafirai su iya samun nasara, su iya samun galaba akan musulmi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hubbu duniya wa karahiyatul maut. Yace ai rauni shine son duniya da kuma kyamar mutuwa. Irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, waɗanda lalabe suke ina ma mutuwan take, su wallahi gurin suke ina mutuwar take ta zo ta ɗauke su don Allah. Suna ganin cewa don girman Allah ma mutuwar ta zo ta ɗauke su a yau, duniyar ba bakin komai bace gare su. Wallahi da ire-iren su ne musulunci ke ci gaba, ba ire-iren mu ba, waɗanda kullum tunaninmu ya za a yi mu tara jin daɗi, ya za a yi mu sai manyan motoci, mu tara manyan gidaje, mu sai shiyas shiyas a bankuna da kamfunfuna daban-daban. To a haka suka jefa muna wannan rauni a cikin zukatanmu, wanda ma dama yana cikin zukatanmu to ba za mu taɓa samun nasara ba. Bugu da ƙari suka jefa muna ƙyamar mutuwa, wanda da za a ce ƙyab guda masallaci ne fa na Juma'a, Mahaukaci kawai ya rugo da gudu, mutane ko aka tashi redi didi didi ana gudu. Mutum ya fi 20 wanda ya faɗi ya kare. Tsofaffi waɗanda suka zamo suka fita hayyacin kansu ma aka kwasa aka yi asibiti da yawa suke. Menene ke faruwa? Wai mahaukaci ne kurum ya shigo da gudu ya kuwa, saboda tsoron mutuwa ya cika zukatan mutane. To waɗanda mahaukaci ke kuwa su tashi su faɗi suna kakkarewa suna faɗawa cikin gotoci. Ina ga in sun ga an aza igwa igwa da RPG RPG, ina ya za a yi su tsaya? Kun ga bai yiwa. To su ta sahabbai wallahi ma gayya suke yi. Wani sahabi yana cewa kai, idan dabinon nan da ke hannuna na cinye shi mutuwa bata ɗauke ni ba, wallahi na yi tsaware. Sai ya wurgar da dabinon ya fada cikin jihadi, ya tsara asara har aka kashe shi. Nan take ya shahada. To haka mutanen jiya suke. To sun riga su yi alkawari za su yaƙe mu, su jishe mu bisa addini. Wannan zai ba su damar su cimma mulkin nan da suke so su cimma. Dama suna son Annabi Suleiman ne saboda mulkin shi, suna ƙin Annabi Muhammad, suna ƙin Annabi Isa, suna ƙin Annabi Musa, saboda dukkan waɗannan ba sarakuna ba ne, ba masu dukiya ba ne, ba ainihin wasu manyan gari ba ne. A'a, manzannin Allah ne masu karantar da gaskiya, waɗanda dukkanin abin da yake duniya bai dame su ba. Shi kanshi Annabi Suleiman a haka yake, sai dai Allah ya ba shi mulkin da dukiyar domin wani dalili na daban wanda shi ne mafi sani game da wannan dalilin. Da fatar an fahimci wannan. Don haka ‘yan uwa musulmi, a gobe za mu sa bayani game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da kuma irin tatsuniyoyin da aka yi karantawa game da mulkin shi, abubuwa masu ban mamaki, abubuwa masu ban firgita, da kuma hukunce-hukunce waɗanda wannan ayat ta ɗauka, domin ayat tana daga cikin ayoyin da suka ƙunshi hukunce-hukunce masu yawa da bayanai akan abin da ya shafi sihiri da aljanu da makamantansu. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu da yake ana gwada mini lokaci tun ɗazu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.